Bita a kan bikin Ranar Hausa ta Duniya daga Gani Ya Kori Ji. Ranar Hausa ta Duniya rana ce guda cikin shekara da aka samar da ita a matsayin rana ta masu magana da harshen Hausa. Rana ce ta haɗuwa a tattauna ci gaba da ƙalubalen da harshen ke fuskanta a ƙarni na 21. A kowace shekara idan ranar ta zagayo, ma'abota shafukan sada zumunta ke yin amfani da tambarin Ranar Hausa domin tattaunawa da yin muhawara iri daban-daban. A wannan shekara ta 2022, gamayyar ƙungiyoyi irin su Hausa Social Media Community da Wiki Hausa tare da Gani Ya Kori Ji sun shirya kuma sun gabatar da bikin Ranar Hausa ta Duniya, wanda ake gudanarwa a duk 26 ga watan Agusta a kowace shekara. Bikin nasu ya gudana ne a ranar Lahadi 28 ga watan Agusta a garin Kano. Wannan biki ya biyo bayan sauran bukukuwa da aka yi a ranar 26 a sassan ƙasashe da garuruwan Hausawa, kamar wanda Abdulbaki Aliyu Jari Bahaushe, wanda ya jagoranci bikin da ya gudana a ƙasar Ghana tare da manyan wakilan Hausawa da ke ƙasar. Haka zalika bikin ya gudana a ƙasar Zazzau da dai sauran sassan ƙasar Hausa. Bikin Ranar Hausa ya samu halartar manyan baƙi da kamfanoni daban-daban da suka ba da gudunmawa, kamar irin su Dr. Aminu Ismail Sagagi da Dr. Bala Muhammad wanda ya zama babban baƙo, da Farfesa Yusuf Adamu Mustapha da Ibrahim Baba Ibn Garba na Yaya da Salisu T. Balarabe daga Arewa 24 da Malam Faruk Umar Da'u da Mashun Idris, sarakuna da dai sauran manyan baƙi.
Wane ne Bahaushe? Abinda za ka ce, Bahaushe mutum ne musulmi mai jin Hausa. Saboda haka mutum kowane irin yare ne zai iya zama Bahaushe cikin shekaru 10, 20, 30.
Waɗanda suka ƙirƙiro wannan ranar sun ce sun yi haka ne domin tunawa da al'ummar Hausa game da mahimmancin harshen da yadda za a ciyar da shi gaba.
Ita Hausa kamar kirarin da aka wa mutane masu farin jini ne, ita ma Hausa tana da irin wannan kirarin cewa aljanna mai masoya da yawa. Hausa tana da waɗanda suka damu da ita ta fuskoki na ilimi na nazari daban-daban, banda su kansu ƙwararru a fagen ilimin harshen Hausa. Saboda dalilai da yawa na iya jawowa masana a fannoni daban-daban su yi magana akan Hausa. Ko mu a nan Najeriya, fitattun malamanmu na ilimin harshen Larabci da malaman ilimin addinin Musulunci sun yi nazari da yawa akan abin da shafi Hausa ta fuskar da ta shafi fagensu na nazari. Ina iya tunawa da Dr. Aliyu Abubakar, Allah ya ji kansa, wanda ya rubuta littafinsa a shekarar 1960 ko da biyar ne ko da shida na digiri na uku, doctora, akan al-thaqafa al-arabiyya fi Nigeria, wato tarihin wayewar harshen Larabci a Najeriya. Amma littafin nasa bai cika ba sai da izo yi magana akan Hausa da Hausawa da bunƙasar Hausa da tasirin Hausa a Larabci da tasirin Larabci a Hausa da tangarɗar da Bahaushe yake gamuwa da ita yana koyon Larabci.
Sannan kuma ranar ta kasance a matsayin wata rana da ake ƙalubalantar al'ummar Hausawa domin fiddo da sabbin bincike da nazarce-nazarce domin haɓaka harshen Hausa.
Zai iya ba da gudunmuwa a harkar Hausa, muna buƙatar sa. Za mu fito da kalmomi, za mu buɗe website, kuma za a zuba duk wanda yake da fassara zai iya sawa. Sai mun gama haɗa gaba ɗaya, sai mu koma sai suna ya mu ce, to yanzu ku linguist ne, ku zo, kalma kaza an fassara ta da kaza da kaza da kaza, ya za a yi, wace za a karɓa, wace za a yar.
Fasahar zamani ta zo, an zo da ƙirƙire-ƙirƙire ga mutane a gabana.
Ya za a yi Bahaushe ya samu duk wani ilimi cikin harshen Hausa a yanar gizo-gizo wanda yake kare addininsa da al'adarsa da kuma tarbiyyarsa? Haka yasa muka samar da Wiki Hausa, muka samu goyon baya na jama'a da mutane da dama, wanda muka samar da ita a yanar gizo. Kana danna Wiki Hausa zaka same ta.
Yasa daga ɓangare na na ga ya kamata a ce a koya wa mutane su san cewa alfanun amfani da wannan kafafen sadarwa na zamani ba iya nishaɗi ba ne ba Da yada labarai na bogi da haɗa husumar kowa ya kawo ra'ayin kaza, ka ga ai ta abubuwa da dama. Za ka iya amfani da wayarka ki sai da wannan awara da kike siyarwa, ka sai da iliminka. Akwai yanzu abin da muke ciki, monetize your knowledge. Za ka iya wallafa kwasa-kwasai da yawa, in ilimin biology gare ki, ko ilimin Hausa, ko ilimin ma yadda ake gyara takalmi, ilimin kwalliya, ilimin koma me, za ka iya wallafa shi ya zama kundi. Kamar ni daga ɓangare na akwai kundin da muke da shi, Hausa Social Media Course.
Gani Ya Kori Ji shafi ne da yake wallafa labarai tun daga nan gida Najeriya har zuwa labaran duniya. Muna kuma wallafa labaran siyasa da ci gaba da tarihi, ci gaba akan siyasa na shugabanni, da kuma gagarumin nasara da wani Bahaushe ko ɗan Arewa ya kafa domin ci gaban ƙasa.
Mu gyara shi ne taken wannan rana ta wajen buƙatar al'ummar Hausawa su dawo da kyawawan al'adunsu da samar da hanyoyin rage talauci a garuruwansu.
Waɗanne rana ce ta shafi take da alaƙa da ƙa'idojin rubutu, samar da ƙa'idojin rubutu.
Allah shi yayyo bare, sannan kuma yayyo yare, na nufin babban yare, yaren Hausa.
Hausa yare ce da a yanzu yake cikin manyan yaruka biyun da suka fi kowane yare girma a nahiyar Afirka, wanda ya haɗa da Swahili da kuma Hausa. Wanda ake ganin asalin samuwarsa yana da alaƙa da harsunan iyalan Chadi da bincike ya nuna sun raba hanya shekaru dubbai da suka wuce.
Babban babban abin alfaharin Hausa shine lokacin na aiki a BBC a London, akwai waɗansu ma'aikata 'yan Najeriya waɗanda ba Hausawa ba, amma suna aiki a sashen Turanci. Wato ba abin da yake damun su wai Hausa da ake yi a gidan rediyon BBC. Yau shekara 60 ana yin Hausa a BBC, ana yi a Jamus, ana yi a Masar, ana yi a Rasha, ana yi a China, ana yi a ko'ina ma.
Ƙididdiga ya nuna akwai kimanin mutane miliyan 72 da suke amfani da yaren. 'Yan asalin yaren kuma kimanin mutum miliyan 47, sai masu amfani da shi a matsayin yare na biyu kimanin mutum miliyan 25.
Zan iya cewa tashar Arewa 24 ba ita ce tashar Hausa ta farko da ta fara gabatar da shirye-shirye a harshen Hausa ba, amma za mu iya cewa ita ce babbar tasha wadda Bahaushe zai yi tunƙaho da ita, wadda take da mabiya wanda suke kallon ta a faɗin duniya sama da mutum miliyan 60, ba wai a nan Najeriya kawai ba. Alhamdulillahi, wannan tasha tana ba wa harshen Hausa gudunmuwa fiye da duk yadda muke tunani, la'akari da cewa akwai manyan kafafen yada labarai na duniya irin su BBC, irin su Voice of America, irin su Deutsche Welle, irin su Al Jazeera, wanda yanzu suka haɗa kafaɗa da tashar Arewa 24 suke kawo shirye-shiryensu inda ake fassara su, ake nuna su a cikin harshen Hausa, wanda ya ƙara tabbatar mana da cewa harshen Hausa yana da matuƙar tasiri a idon duniya.
Muna ɗaya daga cikin wanda muka haɗu wajen tabbatar da wannan rana Hausa ta Social Media Community, wanda rana ce da ake bikin ita kanta Hausan a duniya baki ɗaya. Wannan rana ta kasance 26 ga watan Agusta, amma saboda hali na ma'aikata da hali na mutane Hausawa a Najeriya, sai muka saka ta a wannan ranar 28, ranar Lahadi kenan, domin mu samu halartar jama'a. Alhamdulillahi, mun samu halartar mutane da dama, malamai daga jami'a, malamai daga gurare wanda suka kware a harkar Hausa, 'yan jaridu da kuma su kansu masu ilimin technology na ita wannan ilimin technology na Hausa. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku ne, CEO na Wiki Hausa. Wiki Hausa na daga cikin wanda take ƙoƙari tabbatar da cewa ita kanta Hausa a yanar gizo ta inganta, kuma tana kiyaye al'adar Bahaushe da tarbiyyar Bahaushe da kuma addinin Bahaushe, wanda muna godiya da mutane suka halartar taron, kuma muna godiya da dukkanin masu ilimin fasaha da suka zo domin inganta shi. Sannan muna ƙara godiya da ita wannan kafa sadarwa ta Gani Ya Kori Ji, Da ta taimaka wajen samar da wannan documentary na wannan rana da ba a so a manta da ita. Kuma fatan mu duk wanda ya taimaka ko ya haɗa wajen yin ta, nan gaba zai ci gaba da taimakawa wajen yaɗawa a yanar gizo-gizo, sannan da wajen yaɗawa ma a wajen jama'a domin a yi murnar wannan rana. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma Ubangiji Allah ya sa mana albarka tun da muke ciki.
Hausa ta samu karɓuwa a hukumomin duniya, inda aka samu ana koyar da yaren Hausa a matsayin fannin ilimi a wasu jami'o'i na nahiyar Turai da Amurka har da Asiya. An samu a manyan kafofin sadarwa na duniya suna fitar da fili na Hausa, kamar Ingila akwai BBC Hausa, a Jamus akwai Deutsche Welle Radio, Faransa kuma akwai Radio Faransa International wanda aka fi sani da RFI, Amurka akwai Voice of America wanda aka fi sani da VOA da sauransu. Zuwa yanzu akwai buƙatar Hausa ta ci moriyar girmanta da tasirin karɓuwarta a duniya wajen kawar da batun cewa mafi yawan nuna talauci da fatara a yammacin Afirka yana tattare da ita. Muhammad M.I. Sardauna, gani ya kori ji.